Domin muna buƙatar mutane su shigo cikin shi suna mai tambayoyi, yanayin yadda yake ba su ansa kuma muna gani, muna yin gyara a inda ya kamata, muna yin wannan. Domin in ba a yadda da haka ba, domin ko irin su manya-manyan AI ɗin nan, irin su ChatGPT, a farko zaka dinga jin ma ya ce maka in duk tambayar da zaka yi min, ka yi min tambaya daga 19 kaza zuwa 90 kaza, daga in ka min tambaya sama da haka ko ƙasa da haka, gaskiya ban sani ba. Domin a lokacin ana ba shi tarbiyya. Me yasa suka sake shi? Sun sake shi ne domin in ka yi software, duk software ɗin da ka yi, duk irin yadda za a gwada shi, ba za ga yadda yake aiki ba. Amma in ka sake shi duniya ana amfani da shi, zai dinga kawo maka rahoto, ya yi crashing a guri kaza, sai ka duba me yasa ya yi crashing a wuri kaza, an yi tambaya kaza, bai ba da ansa kaza ba, kai kuma ka san akwai amsa a wurin. Bari in baka misali. Bayan duk na sa mai takardun nan, na sa mai littafan nan, sai na ce mai ina son ka rubuta min salatin Annabi cikakke. Sai ce gaskiya ban iya salatin Annabi. Mun yi amfani da wannan Facebook AI similarity search gurin iya amfani da algorithm ɗin da zai iya binciko abin da muka ajiye a cikin littafan nan guda 8,000.
Littafi guda 8,000.
Eh, sannan kuma abin da muka samu, wani abin da muke cewa passage, wato cunko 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 na ilimin. Misali, abin da yake faruwa shine, misali, bari ma mutane bayani a sauƙaƙin da su gane. Library ce ake da ita da take da littattafai 8,420. Sai aka zo aka baza littattafan nan, aka zuba su ko'ina. Kai yanzu an ce ka je ka ɗauko littafi kaza, ka ba mu bayani akan wannan littafin, zai maka wahala. Mun ɗauko application iri daban-daban daban-daban, muna ta yin su. To wanda yake gabanmu shine muna son mu samar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, social media tamu ta karan kanmu. Ba za mu dogara da Facebook ba, ba za mu dogara da WhatsApp ba, ba za mu dogara da Twitter ba da sauransu. Me yasa muke son mu namu na karan kanmu? Saboda daƙile mu da ake yi. Za ka zo ka saka wani abu, ba za a bar ka faɗi ra'ayinka ba, sai a cire maka content.
Akwai ƙarancin 'yanci kenan.
Ba 'yanci. Misali, da za ka yi magana akan wasu irin 'yan gaba da Fatiha, sai a cire maka magana. Domin in ka miƙa musu littafin ba tare da ka musu bayani ba, ba za su gane ba. Sai ka yi musu sharhi. To a nan gurin ne shine inda AI ɗinmu ya fi waɗannan zarra.
Ya bambanta da su.
Ya bambanta da su. Domin bayan ya maka bayani, zai gaya maka to wannan sharhin da ne maka, ka duba littafi kaza, mujalladi kaza, shafi na kaza, za ka ga wannan bayanin. In kuma ka je ka duba za ka gani. Sannan na biyu, bayan ya gaya maka kuma zai iya kawo maka gundarin abin a yanda yake a rubuce a cikin littafin.
Da zan koma zahiri in buɗe.
A'a, zai ɗauko maka ma ya ajiye maka. Bayan duk ya maka sharhi kuma zai iya ɗauko maka ya ce to ga kuma lafazin da ya faɗa a shi, yanda mai littafin yanda ya faɗa. Tunda bayani za a yi maka. Misali wato
Dan a ƙara ƙarfin hujja kenan.
Yawwa. Sannan na uku, ba zai yi shaci faɗi ba. Ba zai nemi wani abin da bai gane ba a ciki shi ya ɗauko ya ƙara a ciki, ba zai yi.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.
Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV. Tashar da ke kawo muku shirye-shirye daban-daban. Yau a cikin shirin namu na Shahara Talk Show, mun samu bakuncin Malam Salisu Hassan Webmaster. Ni na kan kara da unguwar Sanusi, ko in ce kusa ga masallacin Dan Fodiyo. Malam Salisu Hassan Webmaster ba ɓoye ba ne a garin Kaduna da ma maƙotan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A makon da ya gabata ne suke wani gagarumin aiki da aka ƙaddamar da shi a masallacin Sarkin Musulmi Bello, wato Sultan Bello. Zan iya cewa addinin Musulunci ya samu karuwa kenan da fasaha da kuma irin abubuwan da su Malam Salisu Hassan Webmaster suka daɗe kuma suka shahara akan abin da ya shafi harka ta kimiyyar intanet da kuma abin da ya shafi a kwamfuta, kamar yadda mu muka fi ganewa, mu mutane na ƙasa-ƙasa. To.
Yau Malam Salisu Hassan Webmaster shine bakon namu a cikin shirinmu na Shahara Talk Show daga nan tashar Tauraruwar Arewa TV, wanda ni Najib Mustapha Bawa Tsafe kan jagoranci gabatar da wannan shiri. Malam Salisu Hassan Webmaster, muna maka barka da kasancewa tare da mu a wannan rana a wannan ɗaki na gabatar da shirye-shirye.
To, ni ma ina mana barka da zuwa sosai.
Na'am.
Alhamdulillah, zan fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya malam, duk da kila kar mai sauraro ya ce baya jin muryar malam yadda ya kamata. To kun san malamai kila ba ajin da ake lecturing ba ne, ba za a ce ana daga murya ba, amma na san kila za mu so malam ya ƙara daga mana murya dangane da abin da ya shafi masu kallon mu da sauraron mu da suke bibiyar wannan tasha don su fahimci abubuwan da za su mu tattauna. Na gaya muku cewa musulunci ya samu karuwa, addinin musulunci ya samu karuwa, kai ta wani ɓangare ma zan iya cewa kila an samu wata kariya da za ta iya hana yaduwar waɗansu abubuwa waɗanda ba a tantance su ba, ba a kuma amince da sahihancinsu ba. Malam Salisu Hassan Webmaster, kamar yadda na yi muku shimfiɗa tun a farko, shekara da shekaru mu dai tun kan muna taso mun fara wayo mun fara ganin abin da ake yi da kwamfuta, muka san wannan cibiya da take na Anguwar Sanusi take ƙoƙari wurin ilmantar da jama'a da kuma yaya ɗalibai daban-daban. Ni kai na shaida ne, duk da yake na je dai na gudu na kasa zama, to ina fata malam zai gafarce ni. Malam Salisu Hassan Webmaster, wannan al'amari da aka kirkira na abin da ya shafi a AI da ake magana, kila mai kallon wannan tasha zai so ya ji shin wani irin yunkuri aka yi kuma wani irin ci gaba ne aka samar, sannan kuma ina ne manufar ku kuma ina aka dosa.
To alhamdulillahi, da farko ina godiya da wannan dama da aka bani da kira na zuwa wannan shahararren gidan talabijin na Tauraruwar Arewa TV.
Na'am.
Kuma wannan shahararren shiri da ake gabatarwa na Shahara Talk Show.
Na'am.
Ina godiya da wannan dama da aka bani, kuma ina fatan Allah ya ƙara ma wannan gida albarka, ya ƙara ɗaukaka shi.
Allahumma amin. Manyan manyan gida suna godiya.
To wannan abu da muka yi shi, an gabatar da shi ne a 24 ga watan Junairun 2026.
Na'am.
Wato kenan a 'yan kwanakin baya da suka wuce.
Na'am.
Kuma a babban ɗakin taro ne na Arewa House.
Na'am. Ba masallacin Sarki Musulmi Bello ba ke kamar yadda ni na faɗa.
Ba masallacin Sarki Musulmi, Arewa House.
Na'am. To da mata za a yi min afuwa. Na'am.
Saboda mutane da yawa masu yin tunanin a nan aka yi shi.
Na'am.
Kasantuwar tun da gida ɗaya ne, katanga ce kawai ta raba.
Ni ma na faɗa cikin irin wancan mutane kenan.
Eh, ka faɗa cikin wancan mutanen.
Na'am. To da mata za a gafarce ni.
To alhamdulillahi, a wannan abun da muka gabatar, wato mun kira shi da pre-launch ne na gabatarwa, wato ba an kaddamar da shi ba ne.
Kamar some-some.
Yawwa, wato an yi abu ne domin a nuna ma mutane cewa abin nan zai iya yiwa. To me shi?
Shi abin tambaya.
Wannan AI ne, wato artificial intelligence.
Na'am.
Wato ƙirƙirarriyar fasaha, wato fasaha wacce ba ta asali ba, ƙirƙirarriya ce. Yana da kyau masu kallon mu su fara fahimtar wai me shi artificial intelligence
Shi kanshi AI din da ake ta faɗi.
Nan kafin mu zo yi magana me muka yi.
To menene AI din, malam?
Yawwa, in baka san AI din ba, ai ba za ka san abin da ake magana ba.
Haka yake, hakikatal amri.
Wato AI wato wani irin ilimi ne da ake ba na'ura ta musamman.
Mai ƙwaƙwalwa ko na'ura dai?
Na'ura, kowace irin na'ura, ko na'ura wadda take amfani da wutar lantarki. Za a iya sa wannan a cikin TV, za a iya sa wannan na'urar, za a iya sa wannan ilimin a cikin gidaje wanda ake cewa smart house, za a iya sa shi a cikin robot da ake magana na robotics da sauransu. Domin mene? Domin ya yi tunani kamar yadda ɗan adam ke iya yin tunani ya gabatar da wani abu, amma sai dai tunanin da zai yi ba zai yi daidai da ɗan adam ba. To shi ake kira da suna artificial intelligence.
Wato human intelligence a yana gaba da shi kenan.
A human intelligence yana gaba da shi. Amma kuma zai iya yin nazari, ya iya yin lissafi, ya iya yin kirdado da ana sa ran ma za a iya samun 90% ya zama daidai. To shi wannan artificial intelligence ɗin nan akwai ɓangare da mu muka kalle shi.
Ta yaya?
Mun kalli ɓangare ne na abin da muke ce ma wato large language model. Wato ilimi ne da ake amfani da shi a gurin saka ma na'ura bayanai. Za a ɗauko wannan bayanin a saka mata, a ɗauko wannan bayanin a saka mata, a ɗauko wannan bayanin a saka mata. Idan aka tambaye ta, sai ta duba cikin waɗannan bayanan da aka yi, sai ta ba da ansa. To akwai manya-manyan kamfanoni da suka shahara A duniya sosai.
A duniya koko?
Akwai kamfanin da ake ce mai Open AI. Akwai kamfanin da su ne suka yi shahararren, wato shi AI ɗin nan da ya shahara a duniya wanda ake ce mai ChatGPT.
Shi ne mafi sanuwa.
Shi ne mafi sanuwa. Wanda an kashe mai dala miliyan 100.
Dala Amurka.
Dala Amurka.
Miliyan 100. Turka shi wannan sai Allah
domin a samar da shi. To bayan sun shigo sun samu karɓuwa a duniya. Saboda me yake faruwa? Maimakon mutum ya shiga intanet, yana shiga Google ko yana shiga irin search engine yana neman abu, abin nan ya fito mai da rubutu gaba ɗaya ya fito haka, shi zai koma yana zazzaɓa yana zazzaɓa. A'a, sai aka Shi abin da shi wannan ChatGPT ɗin zai maka, zai in ka mai tambaya, misali kaman ka ce mai ina da lecture a fanni kaza da zan gabatar rana kaza, ɗaliban nan kuma ɗalibai ne a fanni kaza, suna karatu a mataki kaza, aji kaza, kuma suna da masaniya akan abu kaza da abu kaza, ina son ka fitar min da timetable ko taswira ko wani abu da zan gabatar na wannan ilimin.
Shi zai tantance. yan aji kaza,
To shi zai shiga cikin kundin inda aka ajiye mai bayanai ne da ya Wannan zai fitar maka da timetable ɗinka, zai fitar maka da lesson note ɗinka, zai fitar maka da komai wanda ba sai ka yi wahala kai ba.
akan wannan ilimi. Maimakon malami ya tsaya ya tsara, ya ɗauko wancan, ya ɗauko wancan.
Shi zai ɗauko ilimin ne a wurare daban-daban.
Wai ya hutar da kai kenan.
Hutar da kai. To wannan shine abin da AI yake. Irin AI da yake kallon data da aka sa mai na ilimi.
Bayanan da aka tara a cikin shi.
Amma matsalar shine waɗannan ilmomin da shi wannan ChatGPT ɗin ya tara da duk makamantansu wanda ake kiran suna generic AI ko kuma ka ce musu general AI. Wani suna ce musu general AI, wasu suna ce musu generic AI. Irin waɗannan Abu ɗaya ne.
Duka abu ɗaya ne.
Dukan waɗannan suna ɗaukowa ne daga ko'ina aka ajiye bayani.
Wato ba tare da an tantance sahihancin inda aka nemo bayanin ba.
A yanda abin yake shine ai ana tara bayanai akan intanet.
Kowa da fahimtarsa.
Yawwa, misali lokacin da za misali Tauraruwar Arewa TV za ta yi program, za ta saka bayani na gabatarwa, malam wane da wane sun zo sun gabatar da shi, tana da shafi take gabatarwa. To irin wannan AI ɗin yana da abin da suke kira da suna crawler. Shi zai shiga duniyar intanet ya duba duk inda aka saka sabon abu, zai ɗauko ya ajiye shi.
Ya yi nutso a cikin masu ilimi.
Ya ɗauko wannan abin ya ajiye. So da haka da zaka bai tambaya akan tauraruwa, sai ya baka labarin abin da kai da kake gabatar da program baka sani ba.
A tashar tawa.
A tashar taka. Zai iya gaya maka adadin mutanen da suka shigo da program ɗin da aka yi. Za ma ka iya faɗin cewa kai cikin program ɗin nan da muka yi, wane ne ya fi jan ra'ayin mutane a ciki. Saboda haka yana da wannan ilimin analysis ɗin nan, zai fitar maka da shi.
Wato bayanan waɗanda suka kalli shirin, suka yi kaza, suka yi sharhi.
Zai yi, saboda su aikinsu shine su shiga su ce su ɗauko wannan bayanin. To kuma matsalan shine da wani zai je ya yi mummunan magana, irin 'yan baƙin ciki su je su yi mummunan magana akan gidan tibin mutum ko wani abu, to zai ɗauko wannan abin ya faɗa. Da wani zai tambaye shi ya ce mene mugun magana ake faɗa akan gidan TV kaza,
sai ya ɗauko ta.
Ɗauko wannan maganin ya saka, tana da sahihanci ko ba ta sahihanci, shi ba ruwan shi.
To yanzu Malam Salisu, zamu iya kenan ta zama 'yan matan da ke ɗaukar amarya, in an ba su su ɗauka, in ba ba su su hakura.
Yawwa, to abin da yake faruwa kenan. Saboda haka ina ne inda matsala take? Inda matsala take shine ilimin ba a tantance yake ba. Saboda haka zai je ɗauko ilimi har a irin na Ina zai kwaso, zai ɗauko komai ya gani zai ɗauko.
Kwazari kawai zai kwaso. Kwasa kalma mahaukaciya.
Yawwa, saboda haka in ka mai tambaya zai iya ɗauko maka komai, duk da suna ta ƙoƙari gurin gyara shi. To ina ne matsalar?
Ita ce abin tambaya.
Matsalar shine a abin da ya shafi maganganu na addini. Muna da matsala a ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko shine shi addinin Musulunci. Shi ilimin.
Tsantsar ilimin addini.
Tsantsan ilimin addini. Abu ne wanda yake aiki da garkuwa.
Kariya yake buƙata.
Yana da garkuwa ne addini. Shi yasa ko littafin hadisi mutum ke karantawa, zai ji ana cewa haddasani an wane, an wane, sami'tu, ƙala wane.
Isnadi dai da kuke faɗi.
Sai an danganta shi har zuwa ga manzon Allah Wannan ana kiran shi da suna isnadi kamar yadda ka faɗa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan isnadin da ake magana.
Madogara da Hausa.
Yawwa. To a harkar intanet a yanke yake.
Mun kada ne.
Eh, an yanke shi, yankakke ne isnadin nan, an yanke shi. So da haka duk abin da mutum ya je ɗauko na addini a matsalar intanet da maganar AI, irin su Chat GPT na, irin su Grok, irin su DeepSeek da sauransu, to igiyar an shi can ɗin a tsinke ki.
Salsalar.
Za a iya ɗauko maka magana sai a gwama ta da wata magana.
Wasu kila ba su da alaka.
Ba su da alaka.
Ko kuma kila sun yi hannun riga.
Inda aka sami wani bawan Allah ya zo ya samu ɗaya daga cikin manyan malamanmu a nan garin Kaduna, Sheikh Dr. Ahmad Gumi. Ya ce mai ya je yana bincike sai ya gano akwai matsala. Cewa ya je yana bincike sai ya ce a gaya mai inda aka samu wannan maganan, sai aka kasa gano wannan magana. So da haka da ya zo ya samu malam ya gaya mai, sai hankalin malam ya tashi. Domin ya san cewa tunda wannan al'amarin da ake amfani da shi abu ne wanda ya shafa addini, kuma tabbas mutane da yawa har musulmai suna amfani da shi. To za a iya samun irin wanda ake ce musu almustashriqun, waɗanda suna zuwa suna karanta addini fiye da yanda musulmai suke karanta addini don su yi ta'adi a cikin shi. To za su iya zuwa su je su jajjefa mai maganganu da zai dinga ba mutane ansa kuskure.
Kuma a tasirantu da ita.
A tasiranta da ita. Domin an san ƙarfin shi waɗannan an san ƙarfin waɗannan AI ɗin, an san ƙarfin su, an san yadda suke analysis.
Suke rarrabe bayani.
Suke fitar da abubuwa.
Filla filla.
Eh, za ka iya ce ma AI ya fitar maka da yanda ake yin abu, ya maka shi daga farkon shi har ƙarshen shi, kuma in ka je gwada ga lafiya lau. Za ka iya cewa ya gwada maka yanda za ka yi exercise na sati guda. A'a, ina da matsala ne, ko da wani lokaci ina tashi ciki na, in na kwanta ciki na yana kumbura, in na tashi ciki na yana kaza. Zai iya tambaye ka, to in ka kwanta me kake yi, kafin kwanta me kake yi, sai maka likitanci.
Wai a lafiyance, a likitance.
A lafiyance ba abin da bai iya yi a harkar tsaro. Duk wani abin da ka sani, shi zan ce maka large language model, duk wani abin da ka sani a ilmance, da ka sani a ilimi a duniyan nan, babu abin da ba zai iya gaya maka ba.
AI nan dai.
AI ɗin nan. To matsalar shine garkuwar nan da na ce baka an yanke ta. Sannan abu na biyu da addinin Musulunci bai yadda da shi shine ƙarya ko shaci faɗi.
Ya rusa al'amari.
Eh, to AI, in ka tara AI kashi 100, kashi 99.9 to suna abin da muke ce ma hallucination. Wato ko ka ce shaci faɗi kamar yadda Professor Salahu ya fassara mana shi, ko kuma ka ce Professor Sahalu, afwan, Professor Sahalu ya fassara mana shi, ko kuma ka ce farfadiya.
Yau da hankali, gobe kila an bar cikin hankali.
A'a. Yana mutum ne yana cikin maka magana lafiya lau, kuna magana da shi lafiya lau, kun ɗauko magana tiryan tiryan, sai ya bige, sai ya faɗi, ya dinga watsal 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 watsal, wataƙila ma ya fitsari a gurin, ya kashi a gurin, ya dama dama. A tashi a ɗauke shi, a wanke shi, a gyara shi. In ya tashi aka ce mai ai kayi fitsari ɗazu, kayi kashi, wataƙila ya maka busu.
Ce akai ba haka ba ne.
Eh, domin me yasa? Saboda ai ya faɗi, ya yi farfaɗiya, ya rasa tunanin shi da kwakwalwar shi. To Ya gushe.
Hankalin ma ya gushe.
To AI yana da wannan matsalar.
To ana iya cin karo da ita.
Ko magana tiryan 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 tiryan, idan ya zo wata gaba da bai samu abin da zai cike ta ba, to sai ya ƙara maka bayani. Bari in baka misali.
Wai sai ya kirkiri bayani kawai.
Sai ya ƙirƙiri bayani ya sa maka shi.
Wai dan ya gamsar da kai kenan.
Dan ya gamsar da kai.
Ko da ku kila kwasa kalma mahaukaci ne.
Yawwa.
Na gane, na gane.
To wannan kaga addinin Musulunci ba zai da wannan abun guda biyu ba.
Babu.
Addinin Musulunci ba zai yadda a yanke isnadi ba.
Sai a rusa al'amarin ma.
Sannan kuma addinin Musulunci bai yadda ka yi ƙarya ba.
Babu, tana ɓata littafi na komai girman shi.
Haka waɗannan abun guda biyu ya kamata duk wani musulmi na duniya hankalin shi ya tashi in ya san cewa AI yana wannan abu. Domin AI banda a yanzu da suke ta gyarawa, da suke ta ganin ana ta ƙoƙari a kai, zai iya ƙirƙirar maka hadisi.
Hadisi?
Wallahi zai ƙirƙirar maka hadisi.
AI ya kirkiri hadisi?
Wallahi Zai ƙirƙira hadisi.
Kuma ka ɗauka sahihi ne kila.
A'a, zai kawo maka rijal na wasu, zai kawo maka wasu mazajen wani hadisi.
Ya haɗa da nashi.
Ya haɗa maka da na waɗansu.
Ya gwamutsa.
Ya fitar maka da shi, kuma shi bai ma san yayi ba. Ka san dalili?
A'a.
Yawwa, domin ai tarkace yake ɗaukowa duk inda ya samu. Bari in baka misali. Zai iya zuwa a yawon shi na duniya ya shiga wani website, wani malami ya yi rubutu akan wani hadisi, sai malamin ya ɗauko ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga wannan hadisi ne ingantacce, ingantacce, hadisi ma mutawatiri.
Sananne ne ma.
Eh, sananne, shine mafi shahara a cikin hadisai da aka sani. To amma matsalar shine shi wannan malamin bai ba da isnadi ba, kawai ya faɗi hadisin ne.
Ba madogararsa.
Ya Yanzu misali, kuma yanzu inda na gaya maka waye karanto hadisin, Shi?
Da salsalar shi misali. Waye ruwaito?
Ai ban gaya maka ba.
Hannun wa aka an so?
Ban gaya maka ba saboda yadda kana baka buƙatar sai na gaya maka cewa wane ya faɗa ma wane har aka zo gare ni, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Yawwa. To sai kuma aka samu wani shi kuma a cikin wani littafi. Shi kuma ya kawo wata magana, ya ce ai wane muna tare da shi ya yi magana tare da wane. Misali, muna tare da Malam A, Malam A ya gaya Malam B, Malam B shi kuma ya gaya ma Malam C cewa ana cikin magana ai sai aka ce wane ai yana yi ma manzon Allah ƙarya, sai ya karanta hadisin man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To ina ne AI zai yi hallucination? Kaga can gurin an ce malam wane ya ce, Malam ya ce, malam ya ce, sannan aka kawo hadisin can, nan a can gurin kuma an kawo hadisin.
Wato ina ne zai farfaɗiya?
So da in ya tashi shi a nashi sai tsammanin ai waɗancan malaman ruwat ne, masu ruwaito hadisi ne, rijal ne su ma, sai ya ɗauko sai kaga hadisi ingantacce sai ya haɗa maka shi da
Ya haɗa bara da bana.
Yawwa. To kaga a addinin Musulunci ba za mu yadda da wannan abu.
Haka.
To wannan ne ya ɗaga ma Dr. Ahmad kuma hankali. So da haka sai ya ce ma shi yaron da ya zo mai da wannan, ko shi mutumin da ya zo mai da wannan, matashin yaro ne, ya zo ya same shi ya ce ka je ka samu Salisu Master ku ga abin da za ku iya yi. To bayan ya zo mun tattauna da shi, yaron ya zo mun tattauna da shi, to sai na ce mai yanzu abin da za a yi, kowa ya je ya nashi.
Ya gwada iya ƙoƙarinsa.
Tunda shi yana da tunanin haka, mu kuma wannan aikin da yake da malam yake so a yi shi baya cikin ayyukan da yake jerin gwanan ayyukan da muka sa a gaban mu za mu shine na ƙarshe, domin mun san in za a yi shi yana buƙatar kuɗi, lokaci da abubuwa da yawa kafin a yi shi.
To dala ce ba gamo.
Eh, abubuwan da muka ɗauko, mun ɗauko application iri daban-daban daban-daban muna ta yin su. To wanda yake gabanmu shine muna son mu samar da abubuwa guda biyu. Abu na farko, social media tamu ta karan kanmu. Ba za mu dogara da Facebook ba, ba za mu dogara da WhatsApp ba, ba za mu dogara da Twitter ba da sauransu. Me yasa muke son mu namu na karan kanmu? Saboda daƙile mu da ake yi. Za ka zo ka saka wani abu, ba za a bar ka faɗi ra'ayinka ba, sai a cire maka content.
Akwai ƙarancin yanci kenan.
Ba yanci. Misali, da za ka yi magana akan wasu irin 'yan gaba da Fatiha, sai a cire maka maganan. Ba dama wani ya yi abin da bai dace ba ka shigo ka ce ai ƙasa kaza tana zaluntar mutane, tana kaza, sai a cire wannan abin.
Ba su bari tafi ba.
Za ta bari tafi ba. To kaga muna buƙatar namu na karan kanmu, mu ma mu yi shi mai ƙarfi. To har mun kai kashi 75 na gama wannan abu, sai wannan abin ya shigo. To mun ga buƙatuwar shi Mahimmancinsa.
da muhimmancinsa.
So da haka sai muka bar duk abin da muke yi.
Aka jingina wa'incan.
A cibiyar mu ta Duniyar Kwamfuta sai muka ajiye komai. Sai muka ce bari mu dumfari wannan aiki.
A fuskance shi gadan-gadan.
Fuskance shi baki ɗaya, sannan mu gani akwai yiwuwan zai iya yiwuwa. To wannan shine abin da muka je ranar Asabar 24 muka gabatar ma da duniya cewa lallai wannan abun mai yiwuwa ne kuma mun iya yin shi.
To Malam Salisu Hassan Webmaster, in zan shigo a cikin wannan al'amari yanzu, tun da an riga an kaddamar an yi ma jama'a, kuma gashi a farko mun samu bayanai da kuma ƙarin ilimi akan abin da ya shafi ita wannan AI. To menene asalin manufar abin da mu muke ganin addinin musulunci ya samu karuwa a cikin waɗannan abubuwa? Shin AI zai riƙa yi min karatu ne, koko zai koyar da ni ne, koko zai bani littattafai ne, koko zan samu sahihan bayanai waɗanda kila ba a cakuɗa su da ƙarya ba?
Yawwa, to alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Da farko dai AI ɗinmu da muka yi shi, mun sa mai suna Albayan AI. Sunan shi farko kenan.
Wanda aka fara bashi.
Wanda aka
Yanzu in na searching kila ko zan iya ganin shi, ko in abun ya tabbata.
Za ka ga AI ɗin Albayan AI. Amma ba zai maka aikin da kake so yi maka ba. Saboda bayan mun gama nuna ma mutane, sai muka zare mai kwakwalwar shi.
A'a, memory kenan aka ce.
Sai muka cire kwakwalwar, muka cire vets ɗin da muka yi, muka tsinke ta daga asalin abin da mutane za su gani. Me yasa? Saboda akwai abubuwan da muke son mu ƙara mai a ciki na idan mutum ya yi, za mu gaya mai cewa wannan yaro ne. To mu ya aka yi muka yi namu?
Shi ne abin tambaya.
Shi wannan namun da muka yi, wato mun je mun ɗauko littattafan addini ne ingantattu wanda duniyar musulunci ta yadda wannan littafi ne, ta yadda a karantar da shi a ko'ina.
Misali kamar in ce Sahihul Bukhari misali.
Bukhari.
Shi ne mutawatiri a littafin hadisi.
Na'am, kaman Bukhari, Muwatta Malik, irin Ibn Kasir, irin Baghawi.
Ko Sittu Sihahin ɗin nan da ake magana.
Duka dai wannan littafan nan dukkansu, da littattafan Arabiya da lugha, da littattafan nahau, da littattafan tajwidi, da littattafan manya-manya na Ulum ne gaba ɗaya, sai da muka samu ulum guda 40.
Wai ulum ne aka tattara kenan. Ilimin muka na fanni fanni.
Eh, na fanni na addini da larabci daman guda 40 ne. Sai da muka same shi. A yanzu haka abin da muka ma shi wannan Albayan ɗin AI tarbiyya.
Wai ba a magana da ilimin tauhidi su waye duk an faɗa su.
Ai, wannan Duk an wuce, duk suna ciki.
Ilimin fiqihu ne.
Duka duka.
Tafsirin Alqur'ani.
Duka duka suna ciki. Littattafai 8,420. Wannan littattafan nan ba ana maka magana bane misali kamar idan ka ce Bukhari. Misali mai mujalladi 2 ko mai mujalladi 3 ko mai mujalladi 1. Ba ana maka maganan mujalladi biyun ko uku ba.
Wai volume 1 ko volume 2 da ake magana, ko 01, 02.
Ba wai shi ake nufin wai cewa an irga su sun zama guda 8,000 ba. A'a, shi Bukharin ne kawai littafi mu a gurinmu.
A to da ina sharhin shi, ina bayanan shi, ina waɗanda suka yi ƙarin bayani?
Ana maka magana akan shi Bukharin. Idan ka zo sharhin shi, muna da shuruh da muka sa a cikin shi wannan, ya fi sharhi guda 330 a cikin shi wannan. So da haka littattafai ne guda 8,420 a cikin shi wannan Albayan ɗin namu AI. Sannan kuma yanda muka tsara shi, mun yi amfani da abin da muke ce ma FAISS, wato FAISS. Wato ƙwaƙwalwar da muka yi amfani da ita, mun yi amfani da ƙwaƙwalwa ce da ake ce mata Facebook AI Similarity Search. Wannan ilimi ne na technology.
Na kimiyya.
Na kimiyya. Abin da yake faruwa, wato an kalli yanayin yanda Allah ya halicci zuciyar ɗan adam da ƙwaƙwalwar shi, aka yi wannan FAISS ɗin nan.
An yi nazarin.
Eh, daman ai haka ne. Duk abin da ake amfani da shi, ai ana kallon abin da Allah ne ya yi tukunnan, sai a zo a ce za a kwatanta ai.
Sai a kwaikwaya.
A sosai kuwa, ba wani abin da ɗan adam ya yi a duniyar nan ba na Allah bane, babu shi.
Ilimin ma gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya ilimin da ɗan adam yake amfani da shi, sai ya kalli wani abin da Allah ya yi, sannan sai ya kwaikwaya.
Allah mahul bayan kenan.
Eh, ba zai iya yin abu da kanshi ba. To shi wannan mun yi amfani da wannan Facebook AI Similarity Search gurin iya amfani da algorithm ɗin da zai iya binciko abin da muka ajiye a cikin littafan nan guda 8,000.
Littafi guda 8,000.
Eh, sannan kuma abin da muka samu, wani abin da muke cewa passage, wato Cunko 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 na ilimin. Misali, abin da yake faruwa shine, misali, bari ma mutane bayani a sauƙaƙin da su gane. Library ce ake da ita da take da littattafai 8,420. Sai aka zo aka baza littattafan nan, aka zuba su ko'ina. Kai yanzu an ce ka je ka ɗauko littafi kaza, ka ba mu bayani akan wannan littafin, zai maka wahala.
Kila ba ban iya sayan shi ba.
Ta ina?
Ban gan shi ba.
A'a, ai an gama gasu, akwai littafin, amma yawan littafin zai sa baka wuni ka kwana ma ba gano inda littafin yake ba.
To ya aka sauƙaƙa ma misali a cikin harkar?
Yawwa, to shi wannan abin da aka yi a ilimin da aka yi, sai aka ɗauko littafan, sai aka tara su. Farko abin da aka fara yi, sai aka ce to bari a ware littafan tafsirin Ƙur'ani gaba ɗaya. Sai aka ware maka su gefe ɗaya, aka yi maka kanta ɗinsu.
Yanzu in ina neman Radul Azhan kenan.
Za ka tsallaka wurin tafsiri.
Ina neman Ibn Kasir misali.
Za ka tsallaka wurin kenan. Sai aka ɗauko ɓangaren sunan, wato littafan hadisai, misali kutubu sitta ɗin nan. Sai aka ɗauko su aka tara su, aka ce duka su ne a nan gurin. Sai misali aka ɗauko littafan tauhidi da na aƙida aka tara su. Wato sai da aka tattara littafai category category.
Wai an yi su gida gida gida.
Gida 40.
Kowane gida nake nema.
Yawwa, an yi shi gida 40. Wannan ina yin bayani ne yadda mutane za su iya gane hikimar yadda mu muka yi namu. Bayan an yi shi, to sai aka ce ai yanzu idan muna son mu san tafsirin Surati Fatiha a tafsirin Bagawi ko tafsirin Tabari ko tafsirin Ibn Kasir, sai mutum ya yi wahalar sauke Ibn Kasir, ya buɗe ya sauke wanda sauransu. Me zai hana ba a faffalla dukkan littattafan tafsirin nan ba duka?
Wai a musu filla filla.
A kimiyyance ma nake gaya maka.
Wai aya bayan aya kenan?
Sai ina gaya maka.
To fa.
A kimiyyance.
Ba Salisu.
Ba wai a zahiri ba, a kimiyyance. Sai a faffallo waɗannan, sai a tattara duka duka tafsiran nan.
Misali aya kaza.
Aya kaza, sai a tara su duka na tafasir ɗin nan. Bakara gaba ɗayanta a tara ta. To a cikin bakarar ma sai kuma a ɗauki aya ɗaya sai a yanke ta. In aka yanke ta sai a ajiye ta.
Bayananta ne kawai.
Wannan aya ƙwara ɗaya, sai kuma a ɗauko a cikin wani tafsiri, sai a ƙara ɗauko shi ma wannan ayan, sai a haɗa shi, a ɗauko wannan abin. To wannan abin muna kiran shi da suna passage.
Malam Salisu, ba na tare ka ba, misali yanzu tafsiran nan da suke da yawa, yanzu bayanin da Jalalai ne a Ayatul Daini misali a cikin Bakara, Bayanin da Malam Abubakar Gumi a Ayatul Daini, bayanin da manyan malamai da suka gabata suka yi, duk sai a tara man shi a aya ɗaya in gan shi a lokaci ɗaya.
Bakara. Yawwa, to abin da yake faruwa shine sai muka yi waɗannan passages ɗin. Shi wannan passage ɗin da muka yi, mun samu layi layi layi, ba ana nufin wai kalmomi ba, a'a, passage, wato a single layi na database ɗinmu sai da muka Wurin adana bayananmu sai da muka samu layuka miliyan 140.
A wurin adana bayananku. Miliyan 140.
Eh, a cikin waɗannan littafan sai da muka fitar da miliyan 40, miliyan 140. To a cikinsu ne sai kuma muka yi wani abin da muke ce ma embedding. To shine inda wannan indexing ɗin ya zo.
Na'am, shi wannan bayanin ne ke hana tambayar wanda kowace aya ga abin da take bayani, ga kuma abin da malam wani ya ce kaza.
Saboda haka yanzu idan ka shiga shi AI ɗin namu, Albayan AI, kada mutane su rikice. Saboda akwai wani Albayan da ake da shi a Dubai. Su harkar gidaje suke yi da harkar hotel-hotel. Sunansu da ya bambanta da namu. Mu namu yana da ƙarin harafin A guda biyu ne. Wato Albayan ɗinsu yana farawa ne da harafin A da L da B da A da Y da A da N. Mu kuma namu yana da Y da AA a jikin shi kafin.
Abin da za a tantance ku kenan.
Abin da za a tantance.
To malam, ko zai ƙara maimaita mun yadda za a ƙara tantancewa saboda masu neman ilimi?
Yawwa, wato mu namu Albayan ɗin Na AI.
Na AI.
Albayan ne mai A L B A Y C A A guda biyu C N C A I.
Saɓanin wancan.
Com. Eh.
Saɓanin wancan na gidaje.
Saɓanin wancan, shi wancan A ɗin shi guda ɗaya ne, mu kuma namu A guda biyu ne. In kana ma shiga za ga bambanci, za ga wannan suna maganan gidaje ne, za ga muna maganan addini.
Na gane, Malam Salisu.
To me namu yake yi? Dawowa ansa daga tambaya.
Tambaya ta.
Yawwa. Abin da namu yake yi shine duk wani abin da ka sani, tun da an koyar da shi An ba shi tarbiyya na abin da ake so ya yi. To namu sai ya bambanta da sauran Islamic AI da ake da su.
Oh, akwai wasu daban-daban bambanta na kuke.
Akwai Islamic AI wasu ma Sosai.
Kala-kala.
Su waɗannan da suke yi, da yawansu ba su da abin da muke ce ma RAG.
To amma me ya kunsa, me RAG din?
Shi wannan RAG din shine wato yanda muka taskace ilimin.
Yadda aka adana shi.
Inda aka adana shi, an sa mai katanga, ba zai fita daga inda ake so ba.
To gudun kar a gurɓata shi kenan, ko gudun kar wani abu ya shiga, ko me? To me hikimar haka?
Hikimar shine in dai ka mai tambaya, babu a cikin waɗannan vector ɗin nan namu, ba su a cikin wannan files ɗin nan namu, ba su a cikin waɗannan passages ɗin namu.
Da wa'annan littafai guda 8,000.
To zai dawo ya ce maka ban sani ba, ba a bani wannan ilimin ba. Saɓani da sauran AI.
Ok, wato shi ba zai kwasa karar mahaukaciya ba dan ya gamsar da kai kawai. Na gane. To an ƙoƙari a sashe zama mai gaskiya kenan.
Yawwa, ai daman wannan abin da ake so a yi shine. Sannan abu na biyu, duk abin da zai gaya maka sai ya gaya maka inda ya ɗauko.
To akwai reference kenan.
Zai gaya maka ga inda ya ɗauko, shafin ma da ya ɗauko. Wannan maganar kowa zai ce maka, misali kamar in ka ce misali kamar misali ka ce mai ya karanta maka, ya maka tafsirin Fatiha, ba zai ɗauko maka kacokan abin da Ibn Kasir ya faɗa ba ne. A'a, zai je ya karanta abin da Ibn Kasir ya faɗa ne. In ka ce gaya maka da Ibn Kasir, zai ɗauko abin da Ibn Kasir ya ce maka, sai ya zo ya maka bayani. Kamar yanzu kai ne ai kana karantar da yara, za ka shiga cikin ɗaki ka ɗauko littafi ka karanta shi. In ka zo za ka ma yara bayani ko za ka ma ɗalibai bayani, ai ba za ka karanta musu asin da asin ba ne, za ka yi musu cikakken bayani yadda za su gane. Domin in ka miƙa musu littafi ba tare da ka musu bayani ba, ba za su gane ba. Sai ka yi musu sharhi. To a nan gurin ne shine inda AI ɗinmu ya fi waɗannan zarra.
Ya bambanta da su.
Ya bambanta da su. Domin bayan ya maka bayani, zai gaya maka to wannan sharhin da neman ka duba littafi kaza, mujalladi kaza, shafi na kaza, za ka ga wannan bayanin. In kuma ka je ka duba za ka gani. Sannan na biyu, bayan ya gaya maka kuma zai iya kawo maka gundarin abin a yanda yake a rubuce a cikin littafin.
Da zan koma zahiri in buɗe.
A'a, zai ɗauko maka ma ya ajiye maka. Bayan duk ya maka sharhi kuma zai iya ɗauko maka ya ce to ga kuma lafazin da ya faɗa a shi, yanda mai littafin yanda ya faɗa. Tunda bayani za a yi maka. Misali wato
Dan a ƙara ƙarfin hujja kenan.
Yawwa. Sannan na uku, ba zai yi shaci faɗi ba. Ba zai nemi wani abin da bai gane ba a ciki shi ya ɗauko ya ƙara a ciki, ba zai yi ba.
Shi ya tsaya inda aka aje shi.
Tsaya inda aka ajiye shi.
Na gane.
Tsaya inda aka ajiye shi.
Abin da ya bambanta ku da sauran AI kenan.
Sauran AI kenan. Da su kuma Islamic AI, matsalansu guda biyu ne.
Wace da wace?
Matsala ta farko shine ba AI ba ne da aka tara mai ilimi. Ba AI ba ne da aka tara.
To ya aka yi shi?
Shi AI ne da yake komawa cikin waɗancan general AI ɗin ya ɗauko bayani.
Ma'ana na ko ina aka samu kenan.
Eh, amma sai a ce mai kar ka yi magana akan programming, kar ka yi magana akan girki, kar ka yi magana akan medicine. Kai kawai in dai an tambaye ka akan abin addini, ka tsallaka gidan can ka ɗauko mana bayanan da suke da shi ya kawo mana. So ko da ka mai tambaya akan abin da ya shafi wani ilimi da ba na addini ba, zai maka bayani ba.
To Malam Salisu Hassan Webmaster, diba da yanayin lokaci, shin wannan Albayan AI naku na musulunci da kuma wannan sabon tsari da aka kaddamar a ranar 24 ga wata ɗin nan da kuma yadda wa'annan abubuwa suke, shin ni a tambaya ta, wani alfanu addinin musulunci zai samu akan wa'annan abubuwa na tsara bayanai, sannan wani sauƙi malamai za su iya samu da kuma ɗalibai da makarantu da ake bincike-bincike akan abin da ya shafi fannoni daban na ilimin addini?
Sauƙin da malamai za su samu, dama mun kasa shi kashi biyar ne. Akwai fanni na ɗalibai ƙanana, wanda in ɗalibi ƙarami ya je mai magana zai ba shi ansa daidai da tunanin ɗalibi ƙarami.
To an tsara shi akan haka.
Akan haka. Sannan in ɗalibi da yake karatu a jami'a da sauransu ya mai magana, zai mai magana da lafazan 'yan jami'a.
wanda ya fara tasawa,
In malami ne ko ya je mai magana, zai mai magana ne da lahja da kalma Malamai.
irin ta malamai.
Gawurtattu.
Eh, sannan in kuma institution ne, kamar misali kamar Faculty of Arabic Studies ko kuma Islamic Studies.
Tsangayar da ta shafi.
Tsangayar ta shafi ilimi. To zai yi maka magana a matsayin academician ne kuma researcher.
Wanda ke bincike kuma masani malami.
Kuma ɗan gari ne kawai, ordinary ɗan gari da suke shiga su yi dan abu, shi ma zai maka magana akan wannan abu.
Wai zai tsaya daidai iya ilimin ka kenan.
Ilimin ka zai tsaya maka. Sannan kuma daga cikin alfanun da za a samu shine wannan tataccen ilimi ne.
Wanda aka gamsu aka yarda da shi a duniya.
An yarda da shi, saboda haka ba zai yi maka magana akan abin da ba gamsashe ba.
Ma'ana kamar an yi ittifaki akan shi kenan.
Na'am. Yanzu misali, baka shakkan Bukhari, baka shakkan Muslim, baka shakkan Muwatta, baka shakkan Mudawwana, baka shakkan Askari, baka shakkan Akhdari, baka shakkan irin tafsirin Tabari, Jalalaini, duk baka shakkan.
Wai mutawatiran littafai kenan wanda aka sani.
Na'am.
Mutawatirai.
Mutawatirai duka su.
Sun shahara kuma an yarda da su.
An yarda da su shi.
Shekara aru aru.
Yawwa, su ne aka saka guda 8,420.
Wa'inda malamai suka tace.
Na'am.
Masana fannoni daban-daban.
Sosai. Sannan kuma shi bambancinmu da sauran duka AI ɗin da wanda yake yi, mu namu yana magana da kowane yare. Eh, yanzu da zaka kunna shi, inda misali da a ce ba mu sauke tunanin shi ba. In ka sauka a matsayinka na malam Bahaushe mutumin Tsafe, ka mai rubutu ka ce ina son ka rubuta min huɗuba, ina da huɗuba da zan gabatar ko ina da wani taro.
A ranar Juma'a ko lecture.
A'a, Bari ka ji, yawa, ina da wani taro da zan gabatar, an bani in yi magana akan matsayin misali mahimmancin riƙo da amana da alƙawari, amma ina son ka rubuta min da Hausa ne. Ka gaya mai da Hausa, ka ce rubuta min da Hausa. Sannan ina son in ka tashi rubuta min, ka kawo min ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Duk ayar da zaka kawo min, ina son ka bani tafsiri mafi shahara.
Fassaranta.
A'a, kawo min sharhin wani tafsiri babba a kanta wanda zai yi daidai da abin da zaka gaya mai wannan sharɗin.
Wato wanda zan kafa hujja ma nake da shi.
Da shi. Sannan kawo, ina son kawo min hadisai kamar guda biyar da suka yi magana akan riko da gaskiya da amana. Sannan ina son ka kawo min sharhin malaman hadisi akan wannan hadisi. Sannan ina Yawwa.
Ma'ana ingancinsa da sahihancinsa.
A'a, ba ingancin da sahihanci, a'a. Malam kaza a hadisi kaza ya ce kaza, ya yi mai sharhi. Ina son kawo min na malamai guda biyar.
Na'am.
Kowane hadisi ɗaya guda biyar ɗin nan, kawo min sharhi guda biyar. Kana ji?
Ƙarƙashin kowane hadisi.
Yawa, kowane hadisi. Sannan kuma zaka iya ce mai ina son in akwai wani sahabi da ya yi magana ya ba da sharhi akan hadisin nan, ina son shi. Sannan in akwai wani a cikin manya-manyan malamai mazahibul arba'a da ake da su, ina son gaya mu. To sai ka tura mai ka ce ina son bayani. Ka ja gefe ɗaya, idan kana da ruwan zafi ka sha kayanka. Ka ba shi saƙon 20 zuwa 30, sai dai ga ya fara zubo maka da waɗannan bayanan. Kuma duk abin da ya gaya maka zai ce maka ga inda na ɗauko shi, ga masdar ina, ga inda na ɗauko shi, ga inda na ɗauko shi.
To malam, ban koma ba, na'am, to bari in bari ka sauka.
Amma kuma shi wannan yaro ne, har yanzu tarbiyya ake mai. Har yanzu tarbiyya ake mai, domin muna buƙatar mutane su shigo cikin shi suna mai tambayoyi, yanayin yadda yake ba su ansa kuma muna gani, muna yin gyara a inda ya kamata, muna yin wannan, domin in ba a yadda da haka ba, domin ko irin su manya-manyan AI ɗin nan, irin su ChatGPT, a farko zaka dinga jin ma ya ce maka in duk tambayar da zaka yi min, ka yi min tambaya daga 19 kaza zuwa 90 kaza, daga in ka min tambaya sama da haka ko ƙasa da haka, gaskiya ban sani ba. Domin a lokacin ana ba shi tarbiyya. Me yasa suka sake shi? Sun sake shi ne domin in ka yi software, duk software ɗin da ka yi, duk irin yadda za a gwada shi, ba za ga yadda yake aiki ba. Amma in ka sake shi duniya ana amfani da shi, zai dinga kawo maka rahoto, ya yi crashing a guri kaza, sai ka duba me yasa ya yi crashing a wuri kaza, an yi tambaya kaza bai ba da ansa kaza ba, kai kuma ka san akwai amsa a gurin. Bari in baka misali. Bayan duk na sa mai takardun nan, na sa mai littafan nan, sai na ce mai ina son ka rubuta min salatin Annabi cikakke. Sai ce gaskiya ban iya salatin Annabi ba.
Shi ya din.
Shi ya din.
Ya faɗa wa malamin shi haka.
Sa mai littafai 8,000 bai iya yi ba. To irin abin da muke so kenan. Me yasa ya kasa yin wannan salatin? Domin ka san mun tattara littafai, akwai ɓangaren azkar, a nan ne aka sa shi Da littafan hadisai da sauransu na bayani akan hadisai. Sai muka gano a cikin waɗannan passage ɗin da muke da su miliyan 140, ashe embedded system ɗinmu ɗin kawai ya ɗauki layi 50,000 ne a cikin layin ilimi miliyan 120 yake ta gwada mana, yake ta wasa da hankalinmu. Wato da muka tashi gwadawa, mun manta cewa mun sa shi ya ɗauki layuka 50,000 ne a cikin miliyan 140. Kaga ma bai ɗauki ko da 0.01% ba na abin da Yawwa, to a nan gurin kaga dole mu sake zage damtse.
Balantana a ce ya yi rabi ko ya kai kwata.
Muna buƙatan malamai, muna buƙatan masana su shigo cikin wannan abu domin a samu a ƙarfa shi, domin wannan ba tare da yin alfahari ba, ba a taɓa yin irin shi a duniyar Musulunci ba. Domin me yasa? Domin mu namu baya kwamacala ko a cikin ilimin.
Bai kamo nan kamo can.
A'a, ai a cikin ilimin ma ba za ka yi magana akan gado ya tsallaka maka ɓangaren tafsiri ya maka bayani ba. Ko da akwai tafsiri, ko da akwai maganan gado a ɓangaren tafsirin Qur'ani, yusikum Allahu fi auladikum, ba zai ɗauko wannan ba, zai shiga cikin littattafan fara'id dan zai je ɗauko. In yana buƙatar sharhin wata aya, sai ya je ɗauko sharhin ayan ai yayi bayani akan shi. Amma haka nan shi ba zai yi wannan magana ba. Haka in ka mai magana akan misali hadisai, misali kamar ka ce hadisai, to ba zai tsallaka maka ɓangaren Qur'ani ba. Ko da wani malami ya kawo hadisin a cikin tafsirin shi, zai tsallaka maka wannan abin. Kuma wani abu za ka iya ce ma wannan littattafan da muka rubuta, littattafan da muka sami duka na Larabci ne, saboda mu kiyaye kurakurai na masu fassara. Misali, Bismillahir Rahmanir Rahim da Larabci guda ɗaya ce.
Duk duniya haka take.
Haka take. Amma da in ka ɗauko littattafan tafsirai, za ga wani ya ce "In the name of Allah, the beneficent, the merciful." Wanda aka ji ya ce "In the name of Allah, most gracious, most merciful." To Ar-Rahman ɗin nan the beneficent, wani kuma the most merciful. Wanne za a ɗauka a ciki in mun tashi mai tarbiyya? Shi yasa kawai muka ɗaga hannu muka ce bari mu ɗauki tsantsagwaran ilimin, duk ilimin Larabci za mu sami. Amma ko da Yarbanci ka bai magana, zai koma cikin ilimin Larabcin nan ya ɗauko ya maka magana da yarenka. Zai ɗauko ilimin Larabcin sai ya sarrafa shi zuwa yaren da kace kana so ya maka magana, sannan ya maka magana.
To, tambayar da zaka ta kusa ta ƙarshe, shin an haɗa harsunan duniya ne a cikin wannan al'amari, ko dama wasu sun riga sun irin wannan aikin, ko kuma sai kuka yi tuntuɓe ta ɗingushi?
A'a, ba abin ba haka yake ba. Ai shi wannan LLM ɗin da ake magana, large language model, akwai misali abubuwan da muke yin amfani da su. Wato akwai ita ƙwaƙwalwa da ake tara mata ilimi. Wannan ƙwaƙwalwa ana nan an tara mata ilimi. Misali kamar akwai abin da muke ce ma Llama ɗin, shi asalin inda muka yi, mun shiga cikin wani website da ake ce mai Hugging Face. Hugging Face, a nan ne muka je muka yi rijista da su, muka ɗauko ƙwaƙwalwar da take da maganganu da yarukan duniya biliyan 8, token ɗin a biliyan 8, token ɗin biliyan 8. To shi wannan yaren sai muka rubuta wani program a cikin shi wanda in mutum ya yi magana da yare, tunda asalin corpses ɗinmu da Larabci ne, sai kai magana da Yarbanci, to muna buƙatan wanda zai fassara ma shi AI ɗin namu cewa wannan fa Yarbanci aka yi, canza shi zuwa Larabci. Daga Larabci ka shiga cikin ka ɗauko bayani, ka dawo cikin wurin ba da ansa, ka fassara shi zuwa Yarbancin, ka dawo da wanda ya magana da shi.
Na'am. Shi ya samu gamsuwar shi da biyan buƙatarsa da irin harshen da ya magana.
To shi wannan Hugging Face ɗin nan, shi wannan LLM ɗin da muka ɗauko shi mai 8 billion, 8B ake ce mai, da muka ɗauko shi, shi ya sauƙaƙa mana sosai gurin fahimtar yarukan duniya. Ya sauƙaƙa mana, saboda haka idan mun yi magana da kowane yare, shi zai shiga cikin shi ya gane yaren da aka yi, ya fassara zuwa Larabci, sai ya tura ma AI ɗinmu. Shi kuma AI ɗinmu ya shiga cikin Kundin ajiyan bayananmu, ya shiga kwakwalwar, ya duba nauyin bayanan, sai ya ɗauko maka, sai ya maka sharhi, ya dawo maka da shi da wannan yaran.
Na'am. To Malam Salisu Hassan Webmaster, a ƙarshe yanzu abin da muke so mu ji da ni da masu kallon tashar Tauraruwa da sauran dukkan inda wannan bidiyo zai kai. Yaushe ne za a fara cin wannan gajiya, kuma ina kuke fatan wannan al'amari ya kai?
Wato kamar yadda na bada labarin cewa manyan kamfanoni, wannan abu ne wanda yake buƙatan kuɗi tsakani da Allah.
To sai an haɗa hannu kenan?
Eh, ana buƙatan kuɗi sosai, kuɗi sosai fa.
Jari za a zuba?
Wai na wasu aiwa, akwai wanda in suna so za su zuba jari, wallahi muna maraba da Ƙofa a buɗe take.
Kuma ƙofa a buɗe take?
Sannan wanda zai iya bada taimakon shi dan ya ga wannan aikin ya tabbata, zai iya bada gudunmawa, zai iya bada taimakon shi, zai iya samun mu a ko ina ya wannan magana. Chat GPT, na faɗa wa masu sauraro, masu kallon mu, cewa sai da aka bada dala miliyan 100.
Dala miliyan 100.
Aka yi shi. Shi kuma misali DeepSeek, wanda mutanen China ne suka yi shi, miliyan 10 aka ajiye musu, dala miliyan 10 aka ajiye musu suka yi nasu. Wannan shi kuma da ake kiran suna Gemini, na waɗansu ne mafi shahara a duniya, shi ba su ma fara ba sai da aka ajiye musu dala miliyan 50. Misali kenan, bai kamata a ce mu fara ma gwada wannan abin zai ba, Malam Najib, ba a tare an ajiye mana kaman a kuɗin Najeriya, kaman misali a ajiye mana kaman biliyan 100 ba.
Biliyan 100.
Na kuɗin Najeriya.
Tiriliyan nawa kenan kala?
Biliyan 100, tiriliyan 1.
Akalla.
Akalla.
Sai kun laso wani abu kenan a cikin ƙasar kuɗin Najeriya.
Muna buƙatan mu sassai abubuwa da yawa da ya kamata a yi.
Shin duniya za ta amfana da shi ko iya Afirka ne ko iya Najeriya?
Ai abin da ya faru, duk duniya ma ba a taɓa yin irin wannan da muka yi ba. Me yasa ba a taɓa yin irin shi ba? Saboda namu tsallakawa da yake daga wannan marhala zuwa wannan marhala babu a Islamic AI gaba ɗaya. Sannan in Ba a yi ba.
Ba a yi mai irin wannan ba.
Idan ka mai magana, misali kamar ka ce mai kana son yi maka bayani akan ibada, to ai ka san ibada ita tana da harshe. Waye harshe? Suna da fuqaha al-arba'a. Akwai malamai wanda ake ce musu a'immatul arba'a, guda huɗu wanda suka shahara: Abu Hanifa, Malik, Shafi'i da Ahmad bin Hanbal. Su suka fi shahara. To idan ka mai magana, daman a sanda za ka yi rijista zai tambaye ka kai dan wace mazhaba ne, kana son ya ware maka mazhaba. In ka ce kai dan Shafi'iya ne, to da ka mai magana akan ibada zai dinga tsallakawa da kai ne na maka magana akan hukuncen Shafi'i
hukunce hukunce da fahimtar wannan na Shafi'iyya.
Amma in ka ce mai ina son mai Malik ko mai Malikawa suka ce akan Shafi'awa akan abu kaza, to dan gurin kuma zai tsallaka gurin ya maka magana.
Ya tsaya a daidai.
Shi general AI, matsalan shi shine in ka yi magana akan fiqihu, to zai shiga cikin can ya tarkato, ya shiga can gurin, sai ya gwama maka shi wanda ya kamata daban, abin da ma wancan ya faɗa zai ɗauko, maimakon ya tsayar da kai guri ɗaya. To namu shine AI na farko da ya fara wannan abu.
To Malam Salisu Hassan Webmaster, ina ganin gaba dai da umarnin manajan Tauraruwa za mu sake dawo da kai a wani lokaci in Allah ya da, domin waɗannan bayanai kam ba nan ya kamata su tsaya ba, kuma muna so mu ji ƙarin ci gaba da kuma inda ake. Mu ma Tauraruwa Arewa za mu ba da irin tamu gudunmawa wurin tallata waɗannan al'amura domin amfanuwar al'ummar duniya, musamman mabiya addinin Musulunci da ma waɗanda suke sha'awar ganin abubuwa da ya shafi sahihan bayanai dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci da ma kuma ilimi da kuma abin da ya shafi sauran fahimta na manya-manyan magabata. Malam Salisu Hassan Webmaster, muna maka fatan alkhairi da kasancewa tare da mu a nan gaba insha Allah. In mun kwankwasa ƙofa na san za a buɗe in Allah ya yarda.
In Allah ya yarda, insha Alhamdulillah, ni ma na gode.
To muna godiya, Malam Salisu Hassan Webmaster, da fatan al'umma ko za su ci gajiyar wannan aiki da kuka yi shekara aru aru nan gaba.
Insha Allah. Insha Allah.
Har infinity in ji ku.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya tabbatar.
To a masu kallon mu da sauraron mu, a ci gaba da bibiyan mu, za mu sake dawo da Malam Salisu Hassan Webmaster insha Allah domin tattaunawa akan wa'annan al'amura na wannan gagarumin aiki da aka ɗauko da kuma kila fatan al'umman duniya, musulmi na duniya, su taimaka su tallafa don wannan al'amari ya ci gaba. A madadin dukkan wa'anda suke ɗawainiya A wannan tasha ta tauraruwa da kuma shi bakon namu Malam Salisu Hassan Webmaster, muna fata a shiga a comment, a mana sharhi, a liking, a amince da abubuwan da muka kawo, sannan a yi tambayoyi ma za mu miƙa su ga shi Malam Salisu Hassan Webmaster don ba da shawarwari ta yadda za a ci gaba akan wannan al'amari, kuma a yi mana sharing. Kar a manta a yi following wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. Na barku lafiya.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.